Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na cikin shirin Jamilun Jidda, inda har yanzu dai ana nan ana ta badakala a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda. A yanzu haka dai mahaifiyar Jamilu ta yi Allah wadai da auren da Jamilu yake shirin ƙarawa, a yayin da mahaifiyar Jamilu ta ji cewa wata zai aura, wato Ruth, Kiristan ce wacce ta musulunta. Wannan Jidda ta kai wa mahaifiyar Jamilu ƙorafi a kan irin halayyar Jidda da halayyar Ruth da kuma irin abubuwan da Ruth ta aikata a baya kafin ta shigo Musulunci. To a yanzu haka dai ya tunda ta riga ta shigo Musulunci, sabida Jidda ba ta son wannan aure da ake shirin ƙullawa na Jamilu. A take a nan ta je ta garzaya wajen mahaifiyar Jamilu domin ta zayyana mata abubuwan da suke wakana da kuma suke faruwa a cikin wannan gida. Babu shakka dai kun sani cewa Jidda tana da tsananin kishi da kuma kula da mijinta yadda ya dace. Amma kuma kishin da take nunawa a kan Jamilu ya yi matuƙar yawa, kai idan ka ganta ma za ka iya cewa ba ta da hankali, kanta ya zare, sabida tsananin kishin da take nunawa da ba kowace ‘ya ce za ta iya nuna wannan tsananin kishin da Jamilu yake fuskanta ba a wajen matar tashi, wato Jidda. Har yanzu dai Jidda tana nan a kan bakarta ganin cewa duk yadda za ta yi sai fa ta lalata wannan aure da ake shirin yi na Ruth da kuma Jamilu. To a yanzu haka dai ta samu nasara a ɓangaren mahaifiyar Jamilu, inda Jidda ta zuga mahaifiyar Jamilu domin kada ta sake ta bari a yi wannan aure. To babu shakka mahaifiyar Jamilu ta ɗauki wannan ziga da Jidda ta yi mata. A yanzu haka dai ta nuna wa Jamilu samsam ba ta son wannan ƙarin aure da yake shirin yi, babu alkhairi a cikinsa. Inda mahaifiyar tashi take yabon Jidda da kuma neman tunanin cewa me ya rasa a wajen Jidda har da yake shirye-shiryen ƙara aure. To babu shakka a yanzu haka dai wannan ya yi matuƙar tasiri a wajen mahaifiyar Jamilu. To a yanzu Jamilu da kuma Ruth sun kasa tsayuwa, sun rasa inda za su sa kansu, inda mahaifin Jamilu shi kuma yana matuƙar shi ma son Jidda. Hatta dai mahaifin Jamilu baya son abin da zai taɓa mutuncin Jidda. To a yanzu haka dai Jidda ta ƙara garzayowa wajen mahaifinsa, inda take zayyana mai duk wasu abubuwa da kuma ƙarya da ƙarairayi, yadda duk dai za a damu da ita kuma za a neme ta, za a bi mata haƙƙinta don cewa ta ga ta rusa wannan gagarumin aure da ake shirin yi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Jamilun Jidda. Idan ya kasance shi ne zuwanka wannan tasha tamu ta farko, to da ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha.